Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake sada da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To yau a cikin shirin zamu yi diba ne da halin da 'yan Najeriya suke ciki dangane da ababe wanda yake fuskantar Najeriya kai tsaye, wato musamman ma wannan ƙalubale da ake fuskanta na ainihin canjin kuɗin naira na Najeriya. In ba manta ba, kwanakin baya can mun kawo muku rahotanni yanda wayansu ƙasashe makwabtan Najeriya, musamman ma nan Nijar, suke ainihin jin jiki dangane da wannan ainihin canji ya shafe su ko kai tsaye ko kuma a kaikaice. To amma yanzu bari mu leƙa ainihin jihar Kano domin mu ainihin tattauna da ɗaya daga cikin ainihin dattijanmu wanda zai mana fashin baki da kuma ƙarin haske dangane da wannan hali da ainihin muke ciki. Ambassador, barka da warhaka.
Barkanmu da yamma.
Ya gajiya, ya ayyuka?
Alhamdulillah rabbil alamin.
To za mu so ka gabatar da kanka, ranka daɗe.
To, sunana Ambassador Muktar Gashash. Kuma ni mazaunin jihar Kano ne.
To idan muka dubi Najeriya, abubuwa da dama suna ta ainihin faruwa, al'umma yanzu haka kowa ya ma rikice ya rasa inda yake. Inda zaka ga fuskokin al'umma mafi yawanci babu annuri saboda ba a jin daɗi. Saboda ababen da ke kawo jin daɗin al'umma, musamman ma abin da ya shafi kuɗi, aka ci shine abokin rayuwa, to za ka ga kwata-kwata saboda ana samun matsaloli na gurin mallaka wayannan kuɗaɗe ta hanyar bankuna ko POS da ainihin makamantansu. Ga kuma abubuwa harkoki ma dai na siyasa duk ya zo ya cakuɗe al'umma ma dai kowa dai ya ma rasa yadda zai yi. To wai ina muka dosa ne a wannan ƙasa tamu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni abin da nake faɗa shine su shugabanni su dinga duba na natsuwa kafin a aiwatar da abubuwa. Shi abin da yake kamata a dinga yi shine shi da abin da zai dace da al'ummarka shine abin da kake yi.
Haka.
Abin da ba zai dace da al'umma ba dole a haƙura a bar shi. Domin ba za mu kalli wasu ƙasashen duniya don wannan abin ya dace da al'umma su kuma aro mu ce za mu yi ba.
Haka.
Kuma harkar nan ta canjin kuɗin nan, shi dai kuɗin nan gishiri ne na rayuwa, ba abin da zai yi sai da shi. To kuma yau mun waye gari kana gani dai aka ba da ɗan ƙanƙanin lokaci na cewa a zo a canza kuɗi, wanda in ka kalli duniya duka ai ana canza kuɗi a duniya amma ba haka suke yi ba.
Haka.
Zan baka misali, yanzu ƙasar Saudi Arabia akwai wani kuɗi tun lokacin Fahad aka canja shi, amma ko yau ka je da shi Saudiya za su karɓa, ka gan ya koma banki ba zai fito Haka in ka je Ingila akwai £20 da suka yi da ko £5 ne.
ba. Ba zai fito ba, wannan gaskiya ne.
An nuna duniya cewa ga ta sabo, amma ba wanda yake zaren da waccan za ta daina yi. Inda duk legal tender ne. To kaga mu a zo a ba da wani ɗan ƙanƙanin lokaci a ce wata 3, wannan ka kalli mu akasarin mutanen mu, particularly mutanen arewa, kusan mutum kashi in ce 90 kai mutum 85 a cikin 100 ba sa ma ajiya a banki su.
Subhanallah.
Ciniki ne ake Allah Allah, hannu da hannu. In ka ɗauki kasuwannin na ƙauye ɗin nan gabaki sai su ba san banki ba.
Haka.
Yanzu a jihar Kano nan akwai local government ɗin da in ka je biyu ko uku biyar ba ma banki a local government.
Haka.
To hakan ka tafi kamar ƙasashen Yobe ɗin nan da Maiduguri da muke samun labari. Duk za ka ga su ma ga mutane ga garin ga local government amma ba banki.
Haka.
Saboda in an yi ma mutanen su ba su aje kuɗin su a banki ba.
Saboda me to?
To haka suke tsarin su. In ka kalli mu nan cikin birnin ma akwai wani, yanzu ka shiga cikin kamar kantin Kwari, kamar irin suka zo Kurmi, ai za ka tadda mutanen da su ba sa zuwa banki. Tukunya ce ta zuwa yanzu irin ta da su danna kuɗin su a ciki saboda da an kayan su biya.
To amma ambassador, hujja ce mutum ya zauna ba shi da tsari na ci gaba a rayuwa, tunda shi kanshi ya duba iyayen shi ko kakannin shi, ai akwai abubuwa da yake dole in zamani ya zo dole su bi.
Dole a tafi da zamani, gaskiya ne. To amma kamar da sa mutumin da shi ba ɗan zamanin ba ne.
Haka.
Kuma abin da yake yi ɗin ai ba laifi ba ne. Tunda yau da doka ce a ce in baka kai kuɗi banki ba ya zama laifi.
Haka.
To kaga wata magana ce daban wannan.
Eh, wannan gaskiya ne.
Eh, saboda haka wanda ya ga zai iya ajiye abinsa shi a hannunsa, ai ba haka hana shi ba.
Wai dama gudun ɓacin rana irin wannan.
Na'am.
Na ce saboda gudun ɓacin rana irin ta wannan da ya faru.
Yawwa, to a mu ma nan ɗin ai rashin ba a yi ɗan nazari ba ne kafin a yi.
Haka.
Misali ai gwamnati ba za ta ce mu wada cewa aka yi shikenan an canja kuɗi, amma duk kuɗin da ya koma banki kaga ba zai ƙara fitowa ba. To kaga shikenan ma shekara 10 za a yi ana yi dai, dama dai ƙasar ka ce, kuɗin ƙasar ka ne.
To kila gwamnatin tana Kila gwamnatin tana da wata manufa ne na yin hakan, shi yasa ta ƙayyade lokaci.
Lokaci. Ya kamata manufar ta sanar da 'yan ƙasa, tunda su al'umma su ne gwamnati.
Haka.
Eh, al'umma ne gwamnati a yi. Yanzu misali in ka ɗauki yanzu kamar nan jihar Kano, yau da za mu waye gari mu koma Katsina gobe gaba ɗaya, ai gwamnan can zai bi mu.
Haka ne.
Tunda ba zai zauna a nan shi kaɗai ba.
To, ambassador, wani abu kuma ya dan bayyana dangane da wannan dan canjin kuɗi da ake yi, halayen mutane wa'yansu masu POS ko kuma bankuna wanda muke gani a social media, za ka ga hukuma sun je banki ga ainihin sababbin kuɗin nan jingin an ɓoye su, an ƙi fitowa da su, kuma ga mutane a wajen bankin, kuma ma'aikatan banki suna cewa babu kuɗi. Ba ka ganin wannan wayansu halaye ne wanda bai kamata ce ɗan Najeriya yana aiwatarwa ba?
To ai shi ne na ce maka da zance kuma na gaskiya, dama Allah ya gaya mana halayen ku shugabannin.
Haka.
Ba za mu canja ba har sai kun canja. Tunda dai in ka kalli yanzu rashin adalcin ai mu muke wa kanmu da kanmu kuma.
Haka.
Eh, tunda yau an waye gari an ce a wasu gurare in kana son 10,000 sai a baka 8,000 sama da 10,000. To kaga ai ba dalili talaka bai kansa adalci ba shi ma.
Gaskiya ne.
Saboda haka abin akan kanmu ne duka, sai mun gyara fa, in muka gyara sai shugabannin su gyaru.
Gaskiya ne. Ambassador, akwai wani posting da kai wanda yake yayi trending ƙwarai da gaske, wanda yake al'umma da dama suna ta nazarin wannan magana, a tsoho mai yawan shekaru da kuma dattijo. Ban san ko za ka yi mana fashin baki kamar batawar su ba.
To ai ka san shi da haka ce mutum dattijo, shi dattijo ba a shekaru yake ba.
Na'am.
Za ka iya samun mutumin da bai fi shekara 18 ba sai ya zama dattijo.
Haka.
Kuma sai ka samu wanda yake shekarun nasa kuma da yawa kuma bai zama dattijo ba. Ma'anar dattijo dai shi mutum ne wanda ya san dattaku, mai magana ɗaya, mai jin kunya, wanda ya san ya kamata.
Haka.
In yi alkawari kuma zai cika.
Dattijo kenan.
To za dattijo kenan, za ka iya samun sa kuma a kowane irin level na shekaru.
Na'am.
Shi kuma tsoho wani mutum ne ɗan ba ruwanmu. Shi ba ma ya sa baki, ba ya cewa ai, ba ya cewa bari.
Ba ruwan shi.
Zama ruwansa kawai ya zara ido yana kallon sarauta Allah da abin da mutane suke yi.
Tsoho kenan.
Tsoho kenan. Shi kuma mai yawan shekaru wani mutum ne wanda shi ba bai san ma kunya ba.
To fa.
Bai san kunya ba, bai san ya kamata ba, gashi shekaran nasa da yawa amma ba
Za a ce wani ga yawan shekaru amma kuma kash.
Eh, amma kash, eh. To shi ne sai aka ce wai da tsoho da dattijo da mai yawan shekaru.
Wannan gaskiya ne.
Shi aka ji Bahaushe kan ce wa mutane ai dattijo da wuya.
Ah, haka ne.
Allah dai mana sauƙi da
To ambassador, mun gode da ka ba mu lokacin ka, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
To madalla. To madalla. To masha Allah, mun gode ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, kun ji da muka zanta da ɗaya daga cikin al'umman ainihin wannan ƙasa tamu, inda kuka ji yayi bayani kuma da ainihin fashin baki. A ƙarshe maganan shi da ya ƙara jawo hankali na shine idan mun gyara Allah zai gyara, kuma akan ba mu shugabanni ne dangane da irin halayenmu, sai mu kwatanta mu gani. Yau gashi an ce a canza kuɗi, amma al'umma ana cikin wahalhalu da ainihin makamantansu. Muna gani a social media irin ababe da ke ainihin faruwa, wayansu bankunan sun ɓoye kuɗi, wayansu masu POS, a har wani drama in kuɗi suke, in mutum ya je wurin PO zai tambaye shi nawa ne charges, in ya ce kaza sai ya ciro adda ko wani bindiga ya ce to gaya mun gaskiya. Duk da dai wani abu ba abu ne mai ainihin kyau ba, ba ma goyon baya da yin haka. Sannan kuma masu POS ɗin kuma ku ji tsoron Allah, kuma mutanen banki ku ji tsoron Allah. Wannan abun nan wato daɗin abun zalunci baya dawama a bayan ƙasa, bayan da za a yi zalunci a ainihin dawama a bayan ƙasa. Tunda mun ji ɗaya daga cikin ainihin shugabannin mu, bari mu leƙa kuma cikin gama garin al'umma mu ji me za su ce dangane da wannan lamari. Masu kallon mu, yanzu haka muna tare da wata malama ita ma daga jihar Nasarawa a Akwanga. Bari mu ji sunanta, mu ji kuma wa'insu ƙalubale suke fuskanta dangane da matsalan wannan canje-canjen kuɗi da ake a Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi. Malama, kina lafiya?
Wa alaikum assalam, ina
Lafiya lau, ina gajiya?
Ina gajiya, ya gida?
Yaya Akwanga?
Alhamdulillah.
To menene sunan malamin?
Wallahi suna na Hafsa.
To Hajiya Hafsat ko?
Eh.
To me zaki ce dangane da wannan matsaloli da ake fuskanta na ainihin canjin kuɗi? Ban sani ba ko a nan jihar Nasarawa Akwanga akwai ƙalubale da kuke fuskanta gurin canjin wannan kuɗi?
Eh, a nan dai an fara kin kuɗi wallahi tun shekaran jiya ma.
An fara kin karɓan kuɗi, tsofaffin kuɗin?
Eh, sun ɗan fara, amma yanzu gaskiya ana ɗan karɓa ta ko ta ina ma.
Ok, amma ɗan kwana biyu da kika ce an ba a karɓa, 'yan kasuwa ne koko masu motoci ne koko ya suwaye ne ba?
'Yan kasuwa ne dai zuwa har da ma gidan mai lokacin sun fara.
Gidan mai. To fa, to masu sana'a fa su suna su karɓa kamar an ce muke ma kina sana'a abinci, kina karɓan tsofaffin kuɗin?
A ranar mu ma mun ji karɓa.
A'a. Me yasa kuke karɓa to har da ke?
To muna gudun an za ce banki ba za ta karɓa ba, sai na dawo fara.
Yawa, na ji raɗe raɗin cewa a guraren kuma banki ba sa karɓan tsofaffin kuɗi.
Eh, wata banki ne, amma ina ga sun karɓa.
Ok, sun gyara ko?
Eh.
To idan kuka kai kuɗi banki sukan ba ku sababbi ne ko yaya abin yake?
Eh, to masu cewa sun ce gaskiya an ka je ka kai kuɗi ko ka ce kana son cire kuɗi, za a haɗa maka da tsoho da sabo.
To ke kin kai an miki canjin?
Kan ban je ba.
Me yana ki zuwa?
To muna neman na abincin yara a yi samu a rufa asirin juna ne kawai.
To shikenan, Hajiya Hafsatu daga Akwanga, jihar Nasarawa, mun gode ƙwarai da gaske. To madalla. To masha Allah, mun gode ƙwarai.
Allah.
Yawa. To Hajiya Hafsatu kenan daga ainihin jihar Nasarawa a garin Akwanga. Kun ji irin bayanan da ta ce da wani bankin ma duk da bata ambata mana wace banki ba ne ba sa ansa, amma daga baya kuma ko me suka gani aka ci gaba da ansa. Wani lokaci in ka kai ma kuɗin za a hautsana maka, a baka sababbi da kuma ainihin tsofaffin kuɗi in ka je ainihin cirowa. To sai mai fata kuma dai menene, Allah ka muna ƙarshen wala lamari, domin gaskiyar magana ana ji a jika, kuma wa'insu halaye namu munana kuma ya bayyana dangane da wannan abu. Sai mu gyara kuma Allah ya gyara mana. Kar mu ce Allah ya gyara, a'a, mu mu gyara. Idan muka gyara to alƙawarin Allah ne, shi ma ainihin zai gyara mana. A madadin Suleiman Sukus da ya haɗa ni da ku, Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana sharing ɗin videos ɗin, ana commenting, ana liking. Mun gode.